Majalisar Dattawa ta fara bincike kan ɓacewar bindigogi sama da 170,000 da 'yan sanda suka ce an sace. Yaran da ke gararan ba sama da 300 da Hisba take killace da su a jihar Kano sun fara koyon Ingilishi da lissafi. Saurayin da ya fasa auren budurwarsa saboda yawan kuɗin sadaki ya maka iyayenta a gaban kotu. Idan labaran ya tsallaka wajen Najeriya, jimillar ƙasashe 61 ne suka amince da ƙudurin aiki tare da amfani da fasahar AI. Can kuwa babin wasanni, masana na ganin akwai amana tsakanin Real Madrid da gasar Champions League.
Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, a dan ƙasa, a dan ƙasa.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da dare, sanin da sake kasancewa da ku a ɗakin watsa labarai na Dimokuraɗiyya TV yau Laraba 12 ga watan Fabrairu na shekarar 2025 da muke a ciki, miladiyar Annabi Isa alaihi salam, wanda ba shi da bambanci da 13 ga watan Sha'aban na shekarar 1446 hijirar maki Annabi mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina. Kafin yanzu kun ji kanu, yanzu kuma su gyara zama don jin labaran yadda suke. Ni ne Sharif Abdullahi. Majalisar Dattawa ta fara bincike kan rahotannin ɓacewar bindigogi fiye da 178,000 yayin da matsalar tsaro ke ci gaba da addabar wasu yankuna a faɗin ƙasar nan. Haka kuma majalisar ta ce za ta gudanar da bincike kan rarraba kwangilar sayan makamai na kuɗaɗe da yawansu ya kai naira biliyan 1 da miliyan 100. Cikin wani rahoton bincike da ofishin babban mai binciken kuɗi ya gabatar wa majalisar a shekarar 2019, ya ce ya gano yadda aka rarraba kwangilar sayan makamai a baya. Rahoton ya bayyana cewa a watan Disamban shekarar 2018 akwai bindigogi 178,459, ciki har da ƙirar AK-47. Haka kuma zuwa Janairun shekarar 2020 aƙalla bindigogi da ƙirar pistol-pistol guda 3,907 ne suka ɓata. 'Yan majalisun dattawan sun ce suna fargabar bindigogin sun faɗa hannun ɓata gari da ke ƙara dagula lamarin tsaro a faɗin ƙasar nan, musamman ƙungiyar Boko Haram. Akan haka ma dai mataimakin babban sufetan 'yan sanda na ƙasa ASG Abdul Suleiman ya ce wasu daga cikin bindigogin an sace su ne a lokacin fashi da hare-haren da ake kaiwa 'yan sanda a faɗin ƙasar nan. Ma'aikatar ilimi reshen jihar Kano ta fara koyar da sama da yara 300 da ta killace su karatun Arabiya da Ingilishi har ma da na lissafi. Yaran da yanzu haka gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin hukumar Hisba take ajiye da su a sansanin alhazai da ke jihar. Ta kwashe su ne a kan titunan jihar da suka kwashe lokaci suna gararan ba. Ana yi wa yaran inkiya da 'yan buyagi ko 'yan kama gari zauna ko kuma almajirai. Akan haka ma dai muƙaddashin babban kwamandan hukumar Hisba reshen jihar Kano Mujahideen Aminuddin ya ce yaran sun tsallako ne daga ƙasar Nijar da wasu daga cikin jihohi da suke da maƙotaka da jihar Kano. A cewar sa, daga almajiranci yaran sun koma bara ko kuma sana'ar jari bola, wanda hatsari ne ga rayuwarsu da kuma ingancin tabbatuwar tsaro a faɗin jihar baki ɗaya. Mujahideen ya ce suna kan shirye-shiryen mayar da yaran garuruwansu a hukumance don kada su kuma dawowa jihar. Masu amfani da wayoyin sadarwa na ci gaba da kokawa kan ƙarin kuɗin kiran waya da na data da kamfanonin sadarwa suka yi a faɗin ƙasar nan. A farkon makon nan kamfanin MTN ya ninninka farashin kiran waya da na data har sau uku, yayin da ake saka ran sauran kamfanonin sadarwa su ma za su aiwatar da irin wannan ƙudurin nan gaba kaɗan. Ƙarin farashin na zuwa ne bayan amincewa da hukumar sadarwa ta ƙasa ta yi wa kamfanonin sadarwar na ƙarin kashi 50 cikin 100, lamarin da zai yi matuƙar tasiri ga al'ummar ƙasar nan wanda ke fama da matsalar tsadar rayuwa, yayin da hauhawar farashin ya tashi mafi muni na tsawon shekaru 30 a faɗin ƙasar nan baki ɗaya. Babbar kotun tarayya da ke babban birnin tarayya Abuja ta yi watsi da buƙatar bayar da beli da lauyoyin tsohon shugaban hukumar inshorar lafiya ta ƙasa, Farfesa Usman Yusuf, suka shigar. Hukumar EFCC mai yaƙi da rashawa ce dai ta gurfanar da Farfesa Usman Yusuf bisa zargin bayar da kwangila ba bisa ƙa'ida ba a lokacin da yake jan ragamar hukumar. Kama tsohon shugaban hukumar inshorar ya haifar da zazzafan muhawara a faɗin ƙasar nan, inda wasu suke ganin ana yi mishi bita da ƙulli. Yanzu dai kotun ta ɗage sauraron buƙatar belin zuwa ranar 27 ga wannan watan na Fabrairu da muke a ciki. Lamura sun sake damewa a jihar Kano tun bayan da aka fara sauraron shari'ar da matashin nan ya shigar a babban kotun shari'ar musulunci mai lamba 1 a Ƙofar Kudu a jihar. Matashin da rahoton ya ɓoye sunansa ya shigar da ƙarar buƙatar kuɗaɗen da ya kashe bayan da ya fasa auren budurwarsa kwana guda kafin auren.
Kuɗin hidima da yawansu ya kai naira 93,000 da ya kashe wa budurwarsa da kayan saka rana da akwati yake buƙatar kotu ta karɓo masa a hannun iyayen budurwar tasa. Matashin ya fasa auren ne bayan da aka buƙaci ya biya sadakin naira 150,000, shi kuma ya ce ba shi da su, ƙarshe ma ya ce ya fasa auren. A ɓangaren iyayen yarinyar tuni sun bayyana cewa dukkan abin da suka san nashi ne a hannunsu, sun miƙa ga iyayensu, babu komai da ya rage a hannunsu. Sun ce dama ba su je a jikinsu za a ɗaura auren ba, domin kuma matashin ya daɗe yana musu walawala. Kotu ta fara sauraron shaidu. Mai shari'a Shamsuddin Ado Abdullahi Unguwar Gini ya ɗage sauraron shari'ar zuwa ranar 25 ga watan Maris na wannan shekarar da muke a ciki domin ci gaba da gabatar da shaidu. Masu kallon mu, kada kuma ta waɗannan labaran suna zuwa muku ne daga ɗakin watsa labarai da shirye-shirye na Dimokuraɗiyya TV. Kada ku manta za ku iya bibiyar mu a shafin Facebook Dimokuraɗiyya. To madalla, barkamu da dawa. Yanzu kuma za mu tsallaka da ku labaran wajen Najeriya. Da ƙarshe zan karkare da labaran wasanni. Rahotanni sun ce jimillar ƙasashe 61 ne suka amince da ƙudurin aiki tare da amfani da fasahar AI cikin tsari, inda za a yi amfani da ita a faɗin duniya yayin babban taron da ya gudana a birnin Paris da Faransa. A cewar wata sanarwa da ta fito daga fadar gwamnatin Faransa ta LC, ƙasashe 61 ne suka amince da wannan ƙudurin, sun haɗa da India da China da ita kanta Faransar. Abin da ya bayyana ƙarara shine Amurka da Birtaniya sun ƙi rattaba hannu kan ƙudurin, suna masu nuni da muradan ƙasashen da batun kiyaye ƙa'idoji. Duk da ƙin sanya hannu a wannan yarjejeniyar, Amurka ta bayyana sha'awar haɗin kai ta ɓangaren fasahar AI, yayin da take gargaɗi kan tsaurara ƙa'idoji da kuma ba da haɗin kai ga gwamnatocin kama karya. Gwamnatin Birtaniya ta tsaurara dokokin shige da fice, lamarin da ya sanya mutane da suke isa ƙasar cikin ƙananan kwale-kwale zai musu matuƙar wahala kafin samun takardar zama cikakkun 'yan ƙasa a ƙasa. A ƙarƙashin sabuwar dokar, dukkan wanda ya shiga Birtaniya ba bisa ƙa'ida ba, duk daɗewar da zai a ƙasar, ba zai samu takardar shaidar zama 'yan ƙasar ba. Hukumar 'yan gudun hijirar Birtaniya da wasu daga cikin 'yan jam'iyya mai mulki ta Labour sun yi Allah wadai da wannan matakin da hukumomin ƙasar suka ɗauka. Madala, yanzu kuma sai babu. Masu sharhi game da lamuran ƙwallon ƙafa irin su Yusuf Ilyasu Cika na ganin akwai tarin amana tsakanin kofin gasar Champions League da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da ke ƙasar Spaniya. Wannan batu ya zo bayan nasarar ci 3-2 da Real Madrid ta yi a kan City a daren jiya Talata a gasar, nasarar da ta zo kamar almara. Wasan ya haska City sosai, daga ƙarshe kuma ya yi bazata. A tarihi dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da Manchester City sun fafata sau 12. City ta yi nasara sau huɗu yayin da Real Madrid ta yi nasara sau uku, sai kuma kunnen doki guda biyar da aka yi a dukkan fafatawa da suka yi tsakani. To masu kallon mu, abin da sauke nan, sai dai kafin kulle ga bitar waɗanda suke kano. To idan yanzu ka kunna tun da farko, kun ji cewa majalisar dokoki ta fara bincike kan ɓacewar bindigogi sama da 170,000 da 'yan sanda suka ce an sace. Yaran da ke gararan ba sama da 300 da Hizba take killace da su sun fara koyon Ingilishi har ma da na lissafi. Saurayin da ya fasa auren budurwarsa saboda yawan sadaki ya maka iyayenta a kotu. Da labaran ya tsallaka wajen Najeriya, tuni kun ji cewa jimillar ƙasashe 61 ne suka amince da ƙudurin aiki tare da amfani da fasahar AI. Can kuwa babin wasanni, masana na ganin akwai amana tsakanin Real Madrid da gasar Champions League. Za ku iya bibiyar mu a shafinmu na Facebook da Dimokuraɗiyya ko kuma ku tafi muhara a shafinmu na intanet www.dimokuraɗiyya.com.ng wanda za ku iya samu a kuma salula. A madadin shugaban gidan talabijin Dimokuraɗiyya TV Mustapha Haruna Khalifa, Musa Adam Kantine sada na ku. Shabu Abdullahi sunana, nake cewa mu kwana lafiya daga nan Dimokuraɗiyya.
Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, a dan ƙasa, a dan ƙasa.